Yadda aka sani kuma ga kofin littafin, alhamdulillahi, a hannun da yawa daga cikin mutane, Irshadus Sari fi Sharhi Sunna lil Barbahari, littafi ne wanda Imamul Barbahari ya rubuta shi, kuma Ahmad ibn Yahya Najmi ad-Doktor ya yi mata sharhi. A buƙata ta da tunanina shine mu karanta wannan littafi tare da bin sharhin Dr. Yahya Ahmad ibn Yahya Najmi, saboda abin da yake cikin sharhin nasa na bayanai mai tarin yawa wanda ya fito da masail ilmiyyar daƙiƙa a ciki. Amma zan fara da ƙaddamar da tarjama na mai wannan littafin. Wannan uslubi ne daga cikin uslub ko daga cikin asalib na malamai. Idan za su karantar da littafi, sukan fara da gaya mana takaitaccen tarihin mawallafin littafin. Bayan mun karanta tarihin mawallafin littafin, kuma za mu sake karanta takaitaccen tarihin a shekuna Dr. Ahmad ibn Yahya Najmi wanda ya sharhin wannan littafi ɗin. Zan fara da tarjamatul matin al-Imam al-Barbahari rahmatullahi alaihi. Waɗanda suke da littafin ina ga sun ga wajen kila. Na mu ci gaba. Na shi wannan babban malami al-Hafiz al-Mutqin al-Thiqa al-Mujahid al-Sheikh, wato ma'ana babban malami hafiz mutqin, ma'ana wanda yake da cikakken itiqani, kuma thiqa. In an ce thiqa shine mutum gamsasshe, yardajje a wajen malamai ta ɓangaren adala, ta ɓangaren adalci. Sannan alfaqih, gwarzo bijimi, masanin fikihu, kuma almujahid, ma'ana wanda yake mai gwagwarmaya sosai, domin ya yi gwagwarmaya da hannunsa, ya yi gwagwarmaya da hannunsa, da ƙalƙalaminsa da kuma hannunsa, kamar yadda Ibnu Taimiyya ya yi wajen yaƙi da 'yan bid'a. Shaikhul Hanabila wa kabiruhum fi asrihi, babban shehi ne a mazhabar Hanbaliya, kuma babban malami, kuma abin nan da ake cewa wahidu asrihi wa faridu zamanihi. Akan masa laƙabi da Abu Muhammad. Sunansa Alhassan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Alhassan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Wannan lafazi na Barbahari nisba ce zuwa ga Barbahar, nisba ce zuwa ga Barbahar. Barbahar kuma suna ne na wani magani wanda ake kawowa daga ƙasar Indiya. Barbahar ake kiran sunan maganin. Wala Allah yana sai da maganin, ya shahara da maganin har aka masa laƙabi da Albarbahari. Wannan malami, malamai da dama sun yi magana a kansa. Daga ciki akwai Asheikh Arradadi. Asheikh Arradadi yana cewa: lam tazkur al-masadir al-mutawaffira baina aidina shay'an an maulidihi wa nash'atihi. Littafin da ke hannunmu bai yi bayani ya fayyace mana yaushe aka haifi wannan malami ba, kuma bai bayanin ƙarara a ina ne wannan malami ya taso ba. Lakin yabduli, in ji Sheikh Arradadi yana cewa Amma abin da ya bayyana gare ni shine annahu bagdadiyul maulid wan nasha, an haife shi ne a Bagdad, kuma ya taso ne a Bagdad, ya yi karatu ne a Bagdad, ya yaɗa ilimi ne a Bagdad. Me yasa? Sai ya ce wa zalika li zaigi sitihi wa shuhratihi fiha baina ammatin nasi fadlan an khasatihim. Abin da yasa na faɗi haka, in ji malam, ya ce saboda shaharansa da yadda muryansa ya ɗaukaka a tsakanin mutane, gama garin mutane, ballantana malamai. An san shi sosai a Bagadada, kowa ya san shi a Bagdad, amma na mutane sun san shi, sannan malama ma sun san shi a Bagdad. Wa sahibal Barbahari jama'atun min ashabi Imami Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad ibn Hanbal. Yace Imamul Barbahari ya yi karatu a wurin da yawa daga cikin ɗaliban Imamu Ahmad ibn Hanbal, wato Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa akhadha ilmi anhum, ya ɗauki ilimi mai tarin yawa a wurin ɗaliban Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kuma wa julluhum bagdadiyun, mafiya yawansu dukansu 'yan Bagdad ne. Kar ku manta, Bagdad birni ne wanda ya yi fice wajen ilimi, ya yi fice wurin tarin malamai. Wa hadha mimma yadullu ala annahu nasha'a fi wasɗin ilmiyin sunniyin. Wannan dalili ne da yake nuna cewa wannan babban malami Alhassan ibn Muhammad ibn Ali al-Barbahari ya taso ne a tsakanin duniyar ilimi kuma duniyar sunna a Baghdad. Mimma kana lahu kabirul athar ala shakhsiyatihi, wanda wannan yayi babban tasiri a shakhsiyan wannan malami, a ginuwan wannan malami a matsayinsa na malami, kasancewansa a tsakanin ahlus sunna da karatun da ya a tsakanin ahlus sunna ya masa tasiri sosai. Wannan bayani za a same shi a cikin Tabaqatul Hanabila, juz'i na 2, shafi na 64. Bayan nan Ashehul Qahtani ya ce: faqad sahiba jama'atun min ashabil Imami Ahmad, minhum al-Imam Ahmad ibn Muhammad Abubakar al-Maruzi, sahibul Imami Ahmad. Yace wannan malami, wato Albarbahari, ya yi karatu kamar yadda aka faɗa baya a wurin da yawa daga cikin almajiran Imamu Ahmad ibn Hanbal. Daga cikin manya-manya a cikinsu akwai Ahmad ibn Muhammad Abubakar al-Maruzi. Wannan Abubakar al-Maruzi sananne ne, aboki ne na Imamu Ahmad ibn Hanbal, ɗalibin Imamu Ahmad ne, sannan kuma abokinsa ne. To shi kuma malamin Imamu Barbahari ne. Sannan wa ahadu nujaba'i talamizihi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiransa. Har ila yau Imamul Barbahari ya yi karatu a wurin Sahal ibn Abdullahi Tustari. Balma a wurin Sahal ibn Abdullahi Tustari ne yake ruwaito shahararren maganar na Sahal ibn Abdullahi Tustari da yake cewa: "Inna Allaha khalaqa ad-dunya wa ja'ala fiha juhalan wa ulama." Cewa Allah ta'ala ya halicci duniya, sannan ya sanya a cikin duniyan nan akwai jahilai, akwai kuma malamai. Wa afdal al-ilm ma umila bihi. Abdullahi Tustari yake cewa afdalul ilmi, ilimi mafi falala, mafi ɗaukaka, mafi daraja, shine ilimin da aka yi aiki da shi. Kenan wannan yana zamo mana haƙƙi, duk abin da ka ji.
Tsakanin mai faɗa da mai sauraro, ya sani wannan ilimi ne, ya sani babban haƙƙi a wurin wanda ya ji ilimi shine ya aiki da ilimin. Wal ilmu kulluhu hujja. Abdullahi Tustari yake cewa al ilmu kulluhu hujja, ilimi dukkansa hujja ne, hujja ne akan mai ilimin, illa ma amila bihi, sai dai irin ilimin da ya aiki da shi, to sai koma hujjansa ba hujja a kansa. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanashe mu. Ya ce wal amalu bihi baha, aiki kuma da ilimin da ka ji ko ka karanta yana zamowa shirme, yana zamowa asara, yana zamowa a mere, yana zamowa a banza, illa ma sahha, sai dai abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe ba dukkan irin abin da ka karanta ne sahihi ba, sannan ba duk abin da ka sani ne za ka yi aiki da shi ba. Akwai abin da za ka karanta ba sahihi ba ne ba, sai ka watsar da shi. Duk abin da ya bai inganta ba, yin aiki da shi aikin banza ne. Wannan bayani wanda ya faɗe shi shine Imamul Qahtani, shi ma dai a cikin Tabaqatul Hanabila, juz'i na 2, shafi na 43. Dangane da haiba da matsayi na ilimi da yabon da malamai suka yi ma wannan malami, mawallafin wannan littafi ko mai tarjama ya tattaro su kamar haka. Ya fara da irin abin da Ashekun Radadi ya faɗa dangane da Imamul Barbahari. Ya ce laƙar kana imamu al-Barbahari rahimahullah imaman muhiban ƙawwalan bil haqq. Imamul Barbahari, Allah ya masa rahama, ya ce imam ne mai haiba, mai kwarjini, ƙawwalan bil haqq, mai yawan faɗan gaskiya, abinda ake ji a bakin shi gaskiya ne, da'iyatan lissunna wattiba'il athar, wanda yake kira ya zuwa ga bin sunna, sunnar ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattiba'il athar, da kuma bi sau da ƙafa na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba yana cewa lahu situn inda sultani wa jalala, yana da kwarjini, yana da faɗa aji a wurin sultan, sarki ko shugaba a lokacinsa. Wa kana majlisuhu amiran bi hilaqil hadis wal athar wal fiqh. Majalisinsa inda yake koyarwa cike yake da hilaq na koyan hadisi, ɗaliban hadisi set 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 suna zuwa, wayannan su zo a ba su ilimi su tafi, wayancan su zo a lokacin su a ba su ilimi su tafi, wayancan su zo in time ɗin su yayi, ɗabaka ɗabaka, hawa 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 na ɗaliban hadisi wal athar, ɗaliban hadisi wal athar wal fiqh, da kuma ɗalibai da suke zuwa suke koyan fiqh. A taƙaice dai, ya haduruhu kasirun min a'immatil hadisi wal fiqh, manya-manyan a'imma bujimai shahararru a ilimin hadisi da ilimin fiqh suna zuwa majalisinsa, suna karatu, suna ɗaukan ilimi a wajensa. Qala Abu Abdullahi al-Faqih, sakamakon haka Abu Abdullahi al-Faqih yana cewa idza ra'aita al-Baghdadiyya yuhibbu Abul Hasan ibn Bashar wa Aba Muhammad al-Barbahari fa'lam annahu sahibu sunna. Yace a duk inda kaga al-Baghdadi, wato mutumin Baghdad, yana son wayannan mutane guda biyu. Kawai idan ka ga mutumin Baghdad yana son wayannan mutane guda biyu, na ɗaya Abul Hassan ibn Bashar Da kuma Aba Muhammad Al-Barbahari, to fa'alam annahu sahibu sunna, ka sani cewa lalle wannan mutumin sahibin sunna ne, masoyin sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son sunna, kana son shi. Idan kai ɗan biɗa ne, baka tare da shi. In kana tsubbace tsubbace, baka tare da shi. Idan kana garmaye garwaye, baka tare da shi. Me yasa? Saboda bujimi ne a sunna, kuma yana tsayawa ne a sunna. Wannan shine shaida da malamai suka bashi. Bayan nan a Shehul Qahtani shi ma yana da tasa zancen dangane da wannan bijimin malami. A Shehul Qahtani yace: laqad zakara al mu'arrikhuna qissatan tubayyinu azma makanati hadha al-imam. Yace malaman tarihi sun ambaci kissa daban-daban waɗanda suke bayani akan girman sha'anin wannan malami. Malami ne babba, malami ne bijimi, wanda malaman tarihi sun faɗi al'amarinsa kala-kala daban-daban. Sai ya gaya mana guda ɗaya a ciki, ya ce laƙasar ƙalƙaramita al-hujjaja. Akwai wani lokacin da ƙaramita, mutanen Hamdan Qumut, ai an san ƙaramita, firƙa ce na 'yan bidi'a waɗanda suka saba wa aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a, suka ɗauki aqida ta i'tizal, suka ma wuce nan, wadda malamai Ahlus Sunna suna cire su har ma suna kafirta su. Wayannan qaramita wani lokaci sai suka yi sata a Baghdad, suka saci kayan alhazai. Faqama faqala Muhammadu al-Barbahari, sai ya tashi, wato wannan malami da muke ba da tarihinsa, Alhassan ibn Ali ibn Muhammadin al-Barbahari, sai ya tashi, faƙala, sai ya faɗi a tsakanin waɗannan ƙaramita, sai ya ce: ya qaum, ya ku jama'a, man kana yahtaju ila mu'awanatin bi 100,000 dinarin wa bi 100,000 dinarin wa bi 100,000 dinarin khamsa marrat awantuhu. Duk wanda yake buƙatan gudumawa na kuɗi da ya kai dinari 100,000 da kuma wani dinarin 100,000 da wata dinarin 100,000 da wata dinarin 100,000 da wata dinarin 100,000, ya faɗi haka sau biyar, kaga 500,000 kenan. Ya ce duk wanda yake buƙatan kuɗi da ya kai wannan adadi na dinari, zan ba shi wannan kuɗi. Jazakumullah. Ya ce zan taimake shi a kai. Kala Ibnu Batta, sai Ibnu Batta yake cewa, ɗalibinsa ne Ibnu Batta, za mu zo mu karanta shi a cikin ɗalibansa. Sai ce: lau kana lau aradaha mu'awanatan la hassalaha minan nas inda. Yace wannan malami namu, saboda haibansa da mutuncinsa da darajarsa a wurin mutane, wannan kuɗi da ya faɗa, da yana son a bashi, ko da wani zai ce a bashi, shi nan take zai tattara, a tattara masa wannan kuɗi a tsakanin jama'a a bashi, ya ba da wannan kyauta. Jama'a, mun gane wannan? Kaga wannan yana gwada girman matsayinsa da haibansa da amincewa da al'umma suka masa. Daga nan Imamun Radadi shi ma sai ya shigo yana cewa: wa amma sana'ul ulama'i alaihi fa kasir. Yabon da malamai suka dinga yi wa wannan malami Imamul Barbahari fa kasirun, yana da yawa. Manya-manyan malamai sun yabe shi. Sai ya bada misalai. Daga cikin misalan da ya bayar akwai yabon da Abu Ya'la yayi, ya ce masa shaihu ta'ifa fi waqtihi.
Imamul Barbahari shugaba ne na ƙungiya a lokacinsa, shugaba ne na ɗa'ifa na mutane na ƙungiya. Wa mutaqaddamuha fil inkari ala ahli al-bida'i wal mubayanatu lahum bil yadi wal lisan. Kuma shine jagaban wannan ƙungiya din wajen faɗa da 'yan biɗa da hannunsa da harshensa. Bai yadda da biɗa ba, bai yadda da saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa kana lahu situn inda sultan wa qadamun inda al-ashab. Yana da murya a wajen sarki, yana da faɗa aji a cikin al'ummansa. Wa kana ahadul a'imma al-arifina wal huffaza li usulil muttaqina wa siqatil mu'minin. Wa kana ahadul a'immatil arifin, ɗaya ne daga cikin manya-manyan a'imma masana, wal huffaz lil usul, da kuma waɗanda suka haddace usuluddin, al-mutaqinin, waɗanda suke da itiqani wajen ilimi. Itiqani shine yin abu da kyau da kwalelecewa na ilimi. Idan zai hadda, yutqinul hifza, yana yin hadda wanda zai yi wuya ka samu kuskure. Wasiƙatun, kuma siƙa ne, yardaddun mutane ne gamsassu daga cikin muminai. Wannan shine abin da Abu Ya'ala ya faɗa dangane da Imamul Barbahari. Daga cikin abin da har ila yau aka faɗa dangane da Imamul Barbahari, akwai bayanin da Az-Zahabi ya kawo. Shi Az-Zahabi cewa yake Imamul Barbahari faqihun, malami ne bijimi masanin fiqhu, qudwatun, kuma malami ne abun koyi wanda za ka yi koyi da iliminsa, ka yi koyi da halayensa da ɗabi'unsa. Sheikhul Hanabila bil Iraq, shine babban shehi na Hanabila, 'yan mazhabar Hambaliya da suke Iraq. Ƙalan wa halan wa halalan, malami ne wanda ake koyi da maganganunsa da halayensa da ɗabi'unsa. Wa kana lahu situn azimun wa hurmatun tamma. Yana da murya, ma'ana yana da faɗa aji, yana da alhurma. Bayan shi Imamu Zahabi, har ila yau Ibnul Jauzi shi ma ya faɗa albarkacin bakinsa dangane da Alhassan ibn Ali Albarbahari, yake cewa jama'al ilma wa zuhuda wa kana shadidan ala ahli albidai. Imam al-Barbahari jama'al ilma wa zuhud, ya tara ilimi da zuhud, gudun duniya, wa kana shadidan ala ahli albidai, kuma yana da tsanani akan yan bid'a. Ibn Kathir, kowa san Ibn Kathir, shi ma yana da magana dangane da Imamul Barbahari. Ya ce wannan malami alimun zahidun faqihun hanbaliyun wa'iz. Ya ce babban malami ne, babban zahidi ne mai gudun duniya, faƙihi ne bahambale, kuma wa'iz, mai wa'azi, mai gargaɗi, mai jin hankali. Ya ci gaba yana cewa wa kana shadidan ala ahlil bida'i wal ma'asi, yana da tsanani akan yan bid'a, yana da tsanani akan ahlul ma'asi, masu yin saɓo, masu bayyana saɓo, masu ganganta saɓo, masu takama da saɓo. Wa kana kabir al-qadr, kuma yana da mutunci sosai, tu'azzimuhu al-khassa wal amma, malamai na daraja shi, sauran al'umma gaba ɗaya suna daraja shi.
Wannan shine abin da Ibn Kasir ya faɗa dangane da Imamul Barbahari. Har ila yau, daga cikin irin maganganun da malamai suke yi dangane da Imamul Barbahari akwai magana a Shehul Qahtani. A Shehul Qahtani yake cewa, yace wa mimma yadullu ala makanatihi, daga cikin abin da zai gwada maka matsayin wannan malami da darajarsa, anna Aba Abdullahi ibn Arafa al-ma'rufu bi Naftawaihi, babban malamin nan Abdullahi ibn Arafa wanda aka fi sani da Naftawaihi, lamma mata, a lokacin da ya rasu, shi Naftawaihi ya rasu a shekara ta 323 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadara janazatahu amasila abna'id dunya wad din. Manya-manyan mutane wanda za a bada misali da su ta ɓangaren samun duniya da samun addini, wato malanta, sun halarci janazansa. An taru a wurin janazan. A cikin haka waƙadimal Barbahari, sai ga Barbahari ya zo wajen sallan janazan bayan mutane sun taru kan a yi janaza. Amma wa qaddama al-Barbahari li imamatin nas, nan da nan quddimal Barbahari li imamatin nas, sai aka gabatar da Imamul Barbahari ya jagoranci mutane. Bagada da ake magana a kai, sananniyan birni a tarihi ta ɓangaren manya-manyan malamai da muke amfana da su, kuma sun taru, amma da Imamul Barbahari ya iso wajen sai zamana shi ne ya yi sallah. Shi yasa Imamul Qahtani yake cewa wannan kaɗai ya ishe ka ka gane matsayin Barbahari a wajen malamai. Wa fi hadhihi sana izdada al-hashmat al-Barbahari, a wannan shekara sai ɗaukakan Barbahari ya daɗa ƙaruwa, wa allat kalimatu, kalmarsa ta daɗa ɗaukaka, wa zahara ashabahu, sahabbansa suka daɗa bayyana, wantasharu fil inkari alal mubtadi'a, suka daɗa yaɗuwa suna inkari ma 'yan biɗa. Duk bid'o'in da aka sani irin su itizal da jahamiyya da murji'a da wayannan qaramita mutanen Hamdan al-Qurmut da sauransu waɗanda suka baje kolin su a Baghdad, su Imamul Barbahari da ɗalibansa su ne suka yi tsayin daka wajen yakatansu. Sai Imamul Qahtani yake cewa fa balagana annal Barbahari ijtaza bil janib al gharbi fa atisa fa shammatahu ashabahu fartafa'at dajjatuhum hatta sami'aha al khalifa wa huwa fi rawshinihi. Yace labari ya iske mu cewa a wannan taro Imamul Barbahari ya koma gefen yamma yayi atishawa. Da ya atishawa sai ɗalibansa waɗanda suke kewaye da shi suka gaishe shi. Wannan gaisuwa ɗin da aka yi saboda taron jama'a aka yi wani irin wuru, sai sanda khalifa ya ji, tunda masallaci ne a kofan khalifa ko kamar yadda sarakuna suke masallaci a bakin kofan gidansu, yana cikin gida wa huwa fi raushanihi. Ar-raushan ya fassara shi da shine albait wa qasrihi, lokacin yana ɗakinsa yana kuma fadansa. Ya ji wannan a dajja na mutane, da ya ji kwarmatan mutane sai tambaya me yake faruwa, sai aka ce masa ai ga abin da ya faru. Wannan labari abin da yake so ya baka shine ya gwada maka yadda mutane suke dafifi kewaye da Imamul Barbahari, wanda hakan zai nuna maka matsayinsa kenan a wajen mutane, Da malamai da kuma ɗaliban ilimi. Sai mai littafi ya yi magana kan zuhuduhu wa war'uhu, yadda yake da zuhud, ma'ana gudun duniya, da kuma yadda yake da tsantseni. A ƙarƙashin wannan, har ila yau Imamul Qahtani yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ce ishtahara al-Barbahari bizuhud fi mata'id dunya. Imam al-Barbahari ya shahara da zuhudu dangane da abin da ya shafi mata'i na duniya, yana kau da kai sosai. Zuhudul ladhi yamliku dunya walakin yad'uha fi kaffi, irin zuhudun wanda zai mallaki duniya amma sai sanya shi a tafin hannunsa. Zai mallaki duniya amma ya sa duniya a tafin hannunsa, bare kai aljihu ba ma, ballantana ya kai shi maɓuya. Ma'ana duk abin da ya samu na mutane ne yana bashe shi fi sabilillahi. Amma hubbullahi wa rasuli, amma dangane da abin da ya shafi son Allah da son manzan Allah, wa ila'il haqq, da kuma ɗaukaka gaskiya, fa fi qalbi, wannan kan na zuciyansa, duniyansa na hannunsa, amma son Allah da son manzan Allah da son ɗaukakan gaskiya wannan na zuciyansa. Walizalika zakara almutarjimuna la, wannan dalili ne ma yasa malaman da suka ba da tarjamansa, malaman da suka ba da tarihinsa suna cewa annahu rahimahullah tanazzaha min mirasi abihi an 70,000 dirham. Abinda zai tabbatar maka da zuhudinsa, ya haƙura wajen cin gadon babansa, wadda wannan gado da ya haƙura ya kai dirhami 70,000, 70,000 dirhami a wannan lokacin, dirhami 70,000. Za a raba gado, sai ce a'a, ya bar ma 'yan uwa, shi ya gamsu. Kaga wannan zai tabbatar maka da halinsa na gujewa duniya, cewa abin duniya bai rufe masa ido ba. Wannan babban malami, kamar yadda muka faɗa, ya tara almajirai da yawa. Marubuta sukan ambato kaɗan daga cikinsu kamar haka. الشيخ الردادي يتي لقد أخذ العلم عن هذا الشيخ عدد كبير من طلاب العلم. Adadi masu tarin yawa na ɗaliban ilimi su suka karɓi ilimi a wurin wannan malami, wastafadu min, suka fa'idantu daga gare shi. Faqad kana rahimahullah qudwatan fi halihi wa maqalihi wa min ha'ula'i talamis. Yana cewa malam abun koyi ne kamar yadda muka faɗa a halinsa da kuma maganganunsa. Daga cikin irin wayannan malamai zai ba da misali da biyu ko uku. Yace na ɗaya akwai al-imam al-qudwa al-faqih Abu Abdallah ibn Abdallah ko Abu Abdallah ibn Ubaidillah ibn Muhammad al-Ukburi ko al-Akbari ash-shahiru bi Ibn Battah. Wannan babban malami Abu Abdullahi ibn Ubaidullah ibn Muhammad al-Ukbari, wanda aka fi sani da Ibn Battah, yana cikin malamansa. Wannan malami ya rasu a watan Muharram shekara na 387 bayan hijira. Akwai cikakken tarihinsa a Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 16, shafi na 529. Daga cikin ɗaliban Imam al-Barbahari akwai al-imam al-qudwa an-natiqu bil hikma, haka ake masa take, Shine wa? Shine Muhammad ibn Ahmad ibn Ismail al-Baghdadi, Abul Hussein. Abul Hussein ibn Sam'un al-Wa'is, sa'ibul ahwali wal muqamat, wanda yake da al-muqamat na Baghdadi, ɗalibinsa ne. Shi ma ya rasu a wannan shekara da Ibn Battah ya rasu, sai dai shi ya rasu ne a rabin Zulqa'ada, irin 15 ga watan Zulqa'ida ko Zulqa'ada, wato ma'ana shekara na 387. Sannan dai har ila yau daga cikin ɗalibansa kuma manya-manya fitattun malamai akwai Ahmad ibn Kamil ibn Khalaf, akwai irin su Muhammad ibn Khalaf ibn Usman Abubakar. Allah ta'ala ya datar da mu. Mai wannan littafi ya kawo mana ɗaya daga cikin misalan irin maganganunsa. Ya ce, ƙalar Qahtani ya ƙulul Barbahari. Imamul Qahtani yake cewa, so tari Imamul Barbahari yana ce mana, akan samu wannan a maganganun malamai kamar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ai in ka ce ka kawo misalin maganganunsa, za ka yana ce daga cikin maganganunsa da ya shahara wanda za a yi kotun a ko'ina shine faɗinsa cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Kaga wannan maganganunsa ne. To misalin irin wannan, Imamul Barbahari shi ma yana da wata ibara irin wannan. Yana cewa yaqulul Barbahari: mislu ashabil bida'i mislu al-aqariba yudfinuna ru'usahum wa aydihim fi turab wa yakhrujuna aznabahum fa idza tamakkanu ladahu, wa kadhalika ahlul bida'i hum mukhtaffuna bainan nas fa idza tamakkanu balagu ma aradu. Yace misalin yan bid'a a cikin al'umma kamar misalin kunama ne. Kunama za ta turmushe kanta da ƙafafuwanta na gaban nan a cikin yashi ko turɓaya, amma za ta fitar da jelanta waje. Idan ta samu dama sai ta kai harbi. Ya ce to haka ne 'yan bidi'a suke a cikin al'umma. Za su shiga cikin mutane, su yaɗu cikin mutane, a duk lokacin da suka ga daman isar da bid'ansu sai su isa. Na haka kar ku yadda da 'yan bid'a a cikin al'umma, ku bayyana su, ku nuna su, ku faɗi ɓacin aikinsu, ku tallata su, saboda a lokacin da wani zai yi koyi da su ba ku sani ba. Allah ya datar da mu. Har ila yau yake cewa daga cikin maganganunsa da yake yawan faɗa mai amfani shine faɗinsa da yake cewa almujalasatu lil munasaha fathu babil fa'ida, wal mujalasatu lil munazara ghalaqu babil fa'ida. A zauna a majalisi domin nasiha, domin faɗakarwa, wannan buɗe ƙofan fa'ida ne. Amma a zauna domin muƙabala, rufe ƙofan fa'ida ne. Kamar yadda kuka sani, malaman Ahlus sunna kullum suna ja mana kunne dangane da abin da ya shafi muƙabala. Yawanci muƙabala ribar da ake ci kaɗan ne ƙwarai. Ribar da ake ci a muƙabala kaɗan ne ƙwarai. Baya daga cikin irin abin da ake encouraging ɗinsa a wajen da'awa. Abokin zance so sai ta ƙawa mai ƙarfin gaske ya sa ya tashi daga matsayinsa. Wannan ya karɓi kuskurensa zai yi wahalan gaske, sannan shi ya fi sauƙi a ƙure mai gaskiya a muƙabala. Domin mai muƙabalan yana daga kai ne Ƙarfinka da iliminka da fahimtarka, ba wai gaskiyanka ne yake sa ka yi nasara ba, a iya bayani da iya fitowa da iya kama hujja da iya tarko shine zai iya bayyana gaskiya. Na haka zai iya yiwuwa mutum yana da gaskiya amma ya yi muƙabala da wanda ya fi shi iya jayayya. Kaga sai a ruɗar da jahilai, a ce an ƙura malaminku, sai a sa jahilai shakka. Shi yasa Imamul Barbahari yake cewa zama dun muƙabala rufe ƙofan fa'ida ne, amma zama don nasiha da karantarwa wannan buɗe ƙofar fa'ida ce. Wallahu ta'ala a'lam. Imamul Barbahari, kamar dai da yawa daga cikin malamai, a bisa al'adansu suna yin 'yan wasu shi'ir ko ash'ar al-latifa al-khafifa, suna yin waƙe-waƙe, irin waƙe na shi'ir ko? To daga cikin shi'ir ɗinsa akwai wanda malam ya kawo 'yan baitoci guda uku. Yana cewa: man qana'at nafsuhu bi bulghatiha adha ganiyan wa zalla mumtani'a, lillahi darrul qunu'i min khuluqin kam min wadi'in bihi qad irtafa'a, tadiqu nafsi al-fata idza iftaqarat walau ta'azza bi rabbihi tasa'a. Yace man qala'at nafsuhu bi bulghatiha, duk wanda zuciyansa ta samu ƙana'a, ta samu wadatan zuci na ɗan abin da yake hannunka, ka gamsu da shi, ka samu wadatan zuci, abin da yake hannunka ya zama ya gamsar da kai, adha ganiyan wa zalla mumtani'an, zai wayi gari ko zai hantse wanda ya yi wannan a matsayin mawadaci. Yasa ake cewa khairul gina ginan nafs, mafi ficin wadata shine wadatan zuci. Kuma zai yi yammaci dukkan irin abin da yake na wulaƙanci ya nisanta gare shi, ba zai faru da shi ba. Yace lillahi darrul qunu, ya ce Allah sarki qana'a, Allah sarki wadatan zuci, Allah sarki wani irin ɗabi'a, kan min wadi'in bihi qad irtafa'a, wanda da yawa wanda ya kaskantar da kansa sakamakon ƙana'a sai ya zama ya ɗaukaka. Kamar abin da ake cewa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, wanda ya kaskantar da kai don Allah sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. Yace tadiqu nafsul fata idza iftaqarat walau ta'azza bi rabbihi ittasa'a. Zuciyan saurayi takan yi kunci a lokacin da ya wayi gari ba shi da komi, ba kuɗi a aljihu, ga buƙatu kala-kala, dole hankali ya tashi, zuciya ya yi kunci. Amma walau ta'azza bi rabbihi ittasa'a, da zai samu rarrashi daga wajen ubangijinsa, ya samu ta'aziya, ya koma zuwa ga Allah, ayoyi da hadisai da yawa wanda za su rarrashe shi, ya yi sallah cikin dare, ya kalli abubuwa da dama. Wannan sai ya sa zuciyar da ta yi kunci ɗin sai ta yi mai, sai ta faɗaɗa. Dangane da abin da ya shafi littattafai, ko wannan malami ya buga littattafai ko buga, Imamun Radadi yake cewa malaman tarjama, malaman da suka ba da tarihinsa, sun ambato littattafai da yawa wadda wannan malami ya rubuta. Amma mawallafin wannan tarjama na Imamul Barbahari, wato ɗalibi ne shi na Dr. Ahmad ibn Yahya Najmi. Lokacin da shi Ahmad ibn Yahya Najmi ya yi sharhin wannan littafi, sai ya sa ɗalibinsa Ya rubuta tarjaman Barbahari a haɗa da littafin a buga. Eh? Ai muna fahimta. Shi Imamul Barbahari ya fara yin wannan sharhi ne a daura da aka ƙaddamar lokacin hijira na 1419, 1419. Imamun Najmi ya fara wannan sharhi ɗin, ya kammala hijira na 1424. Yanzu shekara nawa kenan? Shekara 23 ko da kammala sharhin da ya yi wa littafin Barbahari ko? Bayan ya rubuta wannan sharhi ne, sai ya gaya wa ɗalibinsa, yake ce masa, ka rubuto tarihin Barbahari a haɗa da littafin a buga. To sai shi ɗalibin da ya rubuta wannan abin da muke karantawa yanzu sai yake cewa zakaral mutarjimuna lahu anna lahu musannafatun adida. Masu tarjaman, masu ba da tarihin, malaman da suka ba da tarihin Imamul Barbahari sun ambato cewa yana da littattafai masu tarin yawa. Bai da anni lam azfar lahu bi kitabin siwa hazal kitab, amma dai ni ban san wani littafi nashi ba, ko ban mallaki wani littafi nashi ba in banda wannan littafi. Jarabawa da ya faru da shi da kuma rasuwansa. So tari malaman sunna suna da wannan tarihi ɗin. Kaga mutum bayan ya yi gwagwarmaya ya sadu da wani matsala ko wani jarabawa a rayuwa. Imtuhina hadha sheikh wa hadha al-imam kama imtuhina as-salihuna min qabli. An jarrabi wannan malami Imam al-Barbahari kamar yadda dai ake jarraban ko aka jarrabe nagartattun mutane kafin shi. Faqad kanat al-mubtadi'a taghizu qalb al-sultani alayhi. Yan bid'a sun yi dafifi daga baya a gaban sarki, a gaban wane sarki a wancan lokacin. Yan bid'a suka kewaye shi, suka dinga kai suka da saran wannan malami Imamul Barbahari, har ya kai ga a shekara ta 321 na khalifancin Alƙahir, a ƙarƙashin wazirinsa Ibn Muqalla ake kiran shi. Wannan waziri da aka kai sukan Imamul Barbahari, aka yi, aka yi, aka yi, sai ya aika a kamo shi. Bayan ya aika aka kamo shi, aka je dai aka yi ta gwagwarmaya, da ƙarshe dai aka kamo shi da shi da manya-manyan almajiransa. Aka ɗauko shi aka kawo shi garin Basra, aka kulle shi. Ubangiji ta'ala bai bar wannan zaluncin ya tafi a haka kawai ba. Allah ta'ala sai ya rama masa irin abin da Ibn Muqalla ya masa ta hanyar shi khalifa sai suka saba da wannan waziri nashi, har wazirin khalifa ya sa shi ma a kamo shi, sai ya gudu ya bar ƙasa. Khalifa Alƙahir Billah ya cire shi akan wannan wazici ko waziranci da yake yi. Bayan ya cire shi, ya ba da umarni cewa a ƙona gidansa. Aka yi sa wuta a gidan, ya ƙona gidan wannan minista ɗin. Sun maƙabada alal Qahir Billah sanata 322 wa hubisa. Sannan shi wannan Alƙahir Billah ɗin shi ma dai ya ɗau zigan 'yan bidi'a, shi ma ya sa aka kamo Imamul Barbahari a shekara na 323 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau shekara nawa kenan, jama'a? Eh?
Shekara 1123, shekara dubu uku, ai 1123. A wannan shekara aka kamo wannan littafi, mai wannan littafi da za mu karanta, aka ɗaure shi a gidan kurkuku. A wannan shekarar da shi Alƙahir Billah ya yi, sai aka samu juyin mulki, aka masa juyin mulki shi kuma. Kun ga wannan irin mu'jiza ko wannan irin abun ban mamaki da yake faruwa da shi. Aka yi masa juyin mulki, wa khuli'a min al-khilafa, aka cire shi daga khalifanci. Sakamakon haka, wa samarat ainahu hatta salata jami'an fa'amiya, idan shi ya kamu da ciwo, yayi ja, ya dinga ciwo saboda ɓacin rai da baƙin ciki. Idan ya kamu da wani irin ciwo har sai suka tsiyaye idan Alƙahir Billah kenan, suka tsiyaye gaba ɗaya, ya makance. A karanta littafin Tabaqatul Hanabila, Tabaqatul Hanabila, ko za a samu ƙarin bayani a cikin wannan littafi insha Allah. ثم جاء خليفة الراضي، فلم تزل مبتدئة توحش قلب الراضي حتى نودي في بغداد ألا يجتمع من أصحاب البربهاري نفسان. Bayan Alƙahir Billah ya tafi, an masa juyin mulki, ya sadu da jaraba wanda ya sadu da shi, wanda ya hau khalifanci shine Arrabi. Wayannan yan biɗa ba su bar Barbahari ba, duk da haka suka taru a gindin Barbahari, a gindin khalifa, ana kan kai saransa da suka, har ya kai ga shi wannan sarki shi ma ya yadda da abinda wayannan 'yan biɗa suke faɗi. Daga ƙarshe ya sa aka yi yekuwa, aka yi shela a garin Baghdad cewa ba a yadda ba Imamul Barbahari ya tara jama'a, kai duk wani ɗalibansa ba a yadda a ga mutum biyu sun keɓance suna tsaye ba. Allah ya ji tami'a min ashabil Barbahari nafsani, ba yadda mutum biyu su haɗu suna tattaunawa ba a cikin ɗaliban Barbahari. Don haka ala dole fastataru, suka ɓuya, duk abin da suke yi suka ɓuya. Wasu littattafai suna gwada cewa sun kai ga suna tona rami su shiga a lokacin da za su yi darasu ko za su yi karatu. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Haka Imamul Barbahari ya ci gaba da samun wannan matsala. Wa kana yanzilu bil janibil garbi bi babi mihwalin, fantukila ila janibi sharqi mustatiran, fatuwfiya fil istitar fi Rajab sanata 329. 5 minutes. A Imamul Barbahari ya zamana shi kansa sai an ya ɓuya kafin ya karantar da al'ummansa ko kafin ya karantar da ɗalibansa. Aka yi ta irin wannan gwagwarmaya, da ƙarshe dai aka kama shi, aka tsare shi, ya mutu a gidan kurkuku a tsare a shekara na 329 bayan hijira. Walahu 96 sana, a lokacin yana da shekara 96. Wakila bal asha 77 sana. Wasu malamai suka ce a'a, asha 77 sana, ya rayu ne shekara 77, ba sittin wa tis'una ba, ba shekara 96 ba, a'a, shekara 77. Wa kana fi akhir umrihi qad tazawwaja bi jariya, kuma sai a ƙarshen rayuwansa ne ya auri wata jariya, wata kuyanga. Domin wasu malamai in suna ba da Labarin al'ulama ul'uzzab, manya-manyan malamai gwauraye kamar su irin su Ibnu Taymiyya da sauransu, suna sa shi a ciki. Amma suna ce a'a, daga ƙarshe kafin ya rasu ya yi aure, ya auri wata baiwa. قال الشيخ الردادي حفظه الله نقلا عن ابن أبي يعلى في طبقات الحنابلة قال شيخ الردادي الله تعالى يا masa rahama yana cewa lokacin da ya kwafo wani zance daga Abu Ya'la a cikin littafin Tabaqatul Hanabila, yace: haddasani Muhammad ibn Hasan al-Maqri qala hakali jaddi wa jaddati qala kana Abu Muhammad al-Barbahari qad ihtaba'a inda ukhtin tuzanu bil hajibi الشرقي في درب الحمام في شارع درب السلسلة، فبقى نحوا من شهر، فلحقه قيام الدم، فقالت أخت توزون لخادمها: مات البربهاري عندها مستترا، انظر من يغسله. فجاء بالغاسل فغسله وعلق الباب وغلق الباب حتى لا يعلم أحدا، ووقف يصلي عليه وحده. الله أكبر. Abu Ya'ala, kamar yadda Shehu Arradadi yake cewa, yana cewa wannan malami ba kamar yadda aka ce ya mutu a wajen mahukunta a tsare ko, ya ce a'a, ya mutu a ɓoye ne a wurin wata 'yar uwansa, saboda ana neman shi za a kashe ko ya mutu already dama ya ɓoye domin karantar da ɗalibai. To a ɓoyen nan a wurin ya mutu, tana rufe da shi, ba wanda ya san abin da cewa yana wannan gurin har ya rasu. Sai ta fito tana neman wanda zai zo ya kawo mata ɗauki. Ta samu wani, tana ba shi labarin cewa ai Imamul Barbahari yana nan gurin kuma Allah ya masa rasuwa. Wannan mutumi ya shiga ko ya same shi, ya wanke shi, ya masa sallah shi shi kaɗansa. Gawansa ma ba a yadda an kai ma khalifa ba. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Wannan babban darasi ne wanda yake gwada cewa dukkan wanda ya bi hanya na gwagwarmaya da 'yan bidi'a dole za a sha bone. Kuma ana gwada min lokaci yayi. Wa ala hazal qadr kifaya. Wassalamu.